Barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahalil Madina, wanda a cikinsa muke gabatar da darasi a yau Juma'a a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 15 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 na shekara ta 2022. Allah ya haɗa mu domin sauraren nasihohi na addinin Musulunci a cikin wannan littafi da muka ambata a sama. Muna cikin babin mujahada, wanda yake mun ɗan yi hadisi biyu ko uku ciki ko? Yau ina za mu tashi? Eh? Na nawa? Hadisi na biyu ko? An Anas. Asani yawa gashi na biyu. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu فيما يرويه عن ربي عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولا. رواه البخاري. A cikin wannan hadisi da muka karanta, wata hadisi ne dama babin yana karantarwa ne akan el mujahada, wato mutum ya tashi tsaye ƙoƙari wajen biyayya ga Allah, ya addinantar da kansa, ya addinantar da rayuwarsa. Abin da ake so kenan, komi addinin Allah ka yi iyayenka, abin da ake so kenan. Mun gane ko? Saboda haka ya kawo mana hadisin mumini mai rauni bai kai mumini mai ƙarfi ba. Ko wani mai imani ne kuma Allah yana son sa, amma mumini mai ƙarfin gwiwa wajen ibada, Ubangiji ya fi son sa bisa ga muminin da bai da ƙarfin gwiwa in dai harkokin addini ne. Shi yana da rauni a harkar addini. To wanda yake da ƙarfin gwiwa a cikin harkokin addini shi Allah yake so. Amma kowannensu yana da alheri kamar yadda za mu gani. To cikin mujahada ɗin, a wannan hadisi wanda Anas ya rawaito muna, Anas an Abi Huraira, shi ma Anas ya rawaito shi ne ga Abu Huraira. Amma nan an sa Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an Rabbi, amma sahih annahu rawahu amman an Abi Huraira. Wato ana kiransa wannan marasilu sahaba. Mun gane ko? Fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, wato wannan ruwaya ce irin wadda ake yi daga Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin ruwayar da yake yi ga ubangijinsa, wanda muka gaya muku shine ake kira alhadisul qudusi, ma kana ma'anahu min Allah wa lafzuhu min ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi, wanda yake ma'anar abin daga wurin Allah ta fito, amma lafazin da aka yi amfani da shi kamar yadda ya ce iza taqarraba ilayya, iza taqarraba al-abdu ilayya shibran, kaga wannan lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi ya faɗe shi haka, amma ma'anar da aka bashi, ma'ana aka bashi kuma ya abbara ma'anar da wannan lafazi da muka ji. Allah ya ce iza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'a. Idan bawana ya kusance ni ko da a taka hannu, wannan shi ake kira taka ko da haka ya kusance ni a taka, to zan kusance shi ne ko zira'i haka. Ya kusance ni taka, ni ko zan kusance shi mai zira'i. Wato duk aikin da ka yi mini, ko yaya aikin yake, to zan baka mafi yawa daga gare shi. Ko menene ka kusance ni kaɗan, zan kusance ka da yawa. Ka yi min aikin da nake so ko da kaɗan ne, to zan baka lada mai yawa a cikin wannan aiki ɗin. Kamar yadda malamai suka fassara hadisi, bayan Allah zai zo ma kusa da kusa da kai, kai kana kusa da shi, shi yana kusa da kai ba. Yadda dai ka kusance shi ɗin nan da abun da yake so na aikin ibadar da ya saka, to shi ma zai kusance ka haka da sakamako na aikin addinin da ya ce zai ba da, haka zai kusance ka. Wa iza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'a. Idan bawana ya kusance ni zira'i haka ɗaya ya zo kusa da ni, to ni ma zan zo kusa da shi ba'an.
Menene ba? Faɗin hannuwa guda biyu shine zira'i 4. Wannan ba zira'i 2 ne ba, gashi dai haka. Wannan biyu ko? To faɗin hannuwa biyu haka ni ma zan zo mishi da faɗin hannuwa. Yadda ya kusance ni haka zan kusance shi da yawa. Wato yadda ya min aiki cike-cike haka zan ciccika mishi cike-cike a cike-cike fiye da nashi, zan lillinka masa. Wa iza atani ataituhu harwala, idan ya zo mini yamshi, iza atani yamshi ataituhu harwala. Idan bawana ya zo mini yana tafiya, yana tafiya kamar yadda muka sani da tafiya ko tafiya wadda ba sauri, yana tafiya zuwa gare ni, to ni ma zan zo ina sauri zuwa gare shi. Wato yadda ya zo min haka zan zo mishi fiye da haka, zan lillinka tafiyar da yake zuwa wurina, zan lillinka ta zuwa wurin shi, zan fi shi sauri sauri domin a haɗu. Mun gane ko? Wannan shine a cikin wannan hadisi, wato akwai kuɗaitarwa a tashi tsaye, a tashi tsaye a kusanci Ubangiji da ayyuka na ibada, ko yaya suke. Ka kusanci Ubangiji da su, Ubangiji zai kusance ka da mafi yawa. Mun gane? Sai yasa aka kawo wannan babul mujahada, wato mutum ya tashi ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa. Kana ƙoƙari, Allah na linka linkin balinki na ladan ƙoƙarin da kake yi zuwa gare ka. Wato abin da ake so kenan ga kowane bawa. As-salis, hadisi na uku. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas, as-sihhatu wal faragha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai ni'imomi guda biyu wanda Allah yake wa bawa ko yawa bawa. Ni'imomin guda biyu wanda yake maghbunun fihima kasirun minan nas, mafi yawan mutane suna hasara cikin wannan ni'imomin guda biyu, suna hasara wannan ni'imomin guda biyu. Ni'imomin kuma su ne as-sihhatu wal faragha. Allah ya baka lafiya, baka komi da lafiyar da Allah ya baka. Akwai hasara a wannan tafiya. Mun san algibn kama hasara ta ɗan kasuwa. Allah ya baka kuɗi, kana tsoron gibn, kana tsoron hasara, saboda haka kana mai turabbi wannan tijara, kana tarbiyyar wannan tijara domin ta ƙaru, domin ta yawaita, ba ka sake ta yi hasara. Saboda me? Ba ka son wannan hasarar da za ta far mata. To haka in Allah ya baka lafiya, ka yi ƙoƙari ka cika lokacin lafiyarka da ibada. Haka alfarag. Alfarag shine lokacin da kake mai baka komi, kana free, kana empty. To da Allah ka yi engaging kanka a cikin ibada. In ba haka ba, to zai zama hasara gare ka. Sai ga mutum lafiya lau, baya komi, amma kuma baya wani abu na addini, kuma lokacin yadda ya gan shi haka zai wuce. To gara lokacin ya shaide ka da wani aiki na addini, ya wuce ka sajjala, ka yi rijistar wani abu na alheri cikin wannan lokacin naka da ka samu. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane da yawa suna ta hasara cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Ni'ima ta lafiya, ga ka da lafiya baka aikin addini. Ni'ima ga ka baka da wani aikin yi, kana free, amma baka tashi kai wani aikin alheri na addini, ko nafila, ko karatun Qur'ani, ko wani abu, ko da'awa, ko nasiha, ko ni dai ba ruwanka kai. Ka bar wannan lokaci, to akwai hasara. Mutane da yawa suna hasarar wannan damar. Sai rashin lafiya ya zo, kasawa ta duka sai ta zo mishi, ko sai ya zama engage, sai komi ya tsaye bai yiwa gare shi. Amma ga lokacin da yana free, ya ƙi yin duk abin da ke yiwuwa zuwa gare shi. To mu yi hankali, kada mu yi hasara da waɗannan lokuta guda biyu na lafiya da lokacin ban komi. Don ba komi shi kenan, wanda bai komi zai bari je yi kwana. Ba ga da wani aiki da ake nema na addini, malam, ɗauki Ƙur'ani ka yi karatu, ɗauki wani tasbihi ka yi tasbihi da shi, ɗauki wani zikirin Allah ka yi zikirin Allah da shi. Allah yana da buƙata ga lafiyar da ya baka, ka addinantar da ita. Allah yana da buƙata ga free time da ya baka, ka addinantar da shi. Kada ka yi sake ka bar shi haka, saboda lokacin damuwa zai zo, lokacin ayyuka zai zo, baka da lokaci. To.
Ka yi ƙoƙari ka gina kanka addinance a lokacin lafiya, a lokacin sarari wanda Allah ya baka. In ba haka ba, to da yawa da yawan mutane za su yi ta hasara, su yi ta hasarar lokuta, su yi ta hasarar lokuta, babu li babu la. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. Arrabi, hadisi na huɗu, an Aisha radiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamah. Aisha tace radiyallahu anha wa an abiha, tace me? Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yaqumu min al-layl, yana tsayuwar dare, yana sallar dare, salawatullahi wa salamuhu alaihi, hatta tatafattara qadamahu, har duga-dugansa ya fara ‘yan lubus, duga-dugai su fara ciwo, su fara fashewa saboda tsayuwar dare. Wato kinaya, zai yi gaji, zai yi sai ya gaji, ƙafafunsa sun fara ciwo sosai saboda tsayuwar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yi? Ba ya gama namu yanzu ya gaya mana cewa lokaci biyu mutane na hasarar su ba, ga lokacin free time naka baka komi. Annabi zai engaging kansa cikin addini, duk da zamansa annabi fa, duk da zamansa manzo, amma ibada yana engaging kansa fully, bai barin wani free time ya wuce babu wata ibada da aka yi rijista a ciki, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai yasa da daddare yake tashi yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, sai ƙafafunansa sun yi ciwo sosai. Fa qultu la, sai nace masa, inji Aisha, lima tasna haza ya Rasulullah? Tace me yasa kake yin wannan aiki ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alhali Allah ya gafarta maka abunda ya gabata na laifinka da wanda baka yin ba ma. Da yana yi wa annabawa su yi laifi a baya ko su yi a gaba, to duk an gafarta musu. Wannan just kinaya ce. Annabawa ma'asumuna ne gaba ɗayan, suna da isma, ba su sako. Allah ya gafarta mishi, wato Allah ya zuba ma lada mai yawa yawan gaske wadda baka da wata buƙata wata lada yanzu. To me kake wannan salloli ɗin? Haka Aisha take tambaye shi. Qala afala akun abdan, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ma Aisha cewa to ni yanzu bazan so in zama bawa mai godiya Allah ba, bazan so haka ba, wato zan so in zama bawa mai godiya Allah, tunda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kade kamar dai wannan bayani mun taɓa yin shi wani lokaci ko a cikin godiyar Allah akan me ni'imar da aka samu a arewacin Najeriya, musamman ni'imar man fetur ko ina jin na saki wani bidiyo haka. To duk waɗannan na kawo su yadda ake godiyar Allah idan ni'ima ta samu ta baki da ta aiki da wane ne haka dai bayani yana da yawa a cikin can. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya zama bawa mai godiya Allah ta hanyar koyo shi yana cikin ibada, koyo shi yana cikin ibada Allah. Kuma an gafarta mishi wa duk zunubansa da tana yiwa yayi zunubin, to an yafe mishi baya da zunubi. Amma ga ayyukan da yake bai bari ba, ayyuka yake koyo shi na addini, koyo shi. Allah ya ba mu ikon koyi da shi, salawatullahi wa salamu alaihi. Haza lafzul Bukhari, wannan shine lafazin Bukhari. Wa nahawu fi sahihain, kuma akwai irin sa a cikin Bukharin da Muslim. Min riwayatul Mughira ibn Shu'ba, daga riwayar Mughira ibn Shu'ba. To duk dai wannan watan babi ne mai magana akan mu'addinantar da kawunan lokutan mu, mu yi engaging nasu cikin ayyukan ibada, kada mu bar lokaci ya wuce, ko da da tasbihi ne, mu yi tasbihi cikin wannan lokaci ya wuce da wannan tasbihi ɗin, musamman a ce kuma suna filfili su karatun Qur'ani ya wuce mun dai rijista wani abu cikin wannan time ɗin. الخامس نبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama iza dakhala al-ashr. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan kwanuka 10 sun shiga na farkon Ramadana, ahayallai, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rayar da dare, wato zai ci gaba da rayar da dare har zuwa ƙarshen wannan kwanuka guda 10. Wa aiqaza ahla, kuma zai tashi iyalinsa duka, zai tada su da daddare, kowa ya tashi ayi ibada, kowa ya tashi ayi nafilfili. Haka yake tada iyalinsa duka, manyan su da ƙananan su, duk a tashi ayi addini. Wa jadda wa shadda al-ma'izar, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ƙoƙari sosai, sai ɗora mi'izar, wato kinaya ce, Annabi zai jajirce, zai yi ibada sosai a sauran goman ƙarshe na Ramadana. Zai jajirce, ya hana kansa hutu, ya hana kansa bacci, ba abin da yake fuskanta sai ibadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da shi da iyalinsa. Ka muna da kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In lokaci yayi, mu ma tun yanzu ma, ya Abdullah, wala takun misla fulan kana yaqumu al-layl summa tarak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wani cewa, ban Allah, kada ka zan irin wani, da yana sallar dare amma sai ya bari. To kada mu zan haka, mu tashi tun yanzu mu yi ta sallar dare, kuma mu tashi iyalinmu su ma su tashi su fara koyon ibada kamin Ramadana. In ya zo sai mu jajirce, musamman a goman ƙarshe, mu jajirce, mu jajirce, domin mu ga abin da muka sajjala, muka yi rijista na lada a cikin wannan goma na ƙarshe bayan farkon Ramadana da zuwa 20 nasa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Wal murad al ashr al awakhir min shahr Ramadan, wato abin da ake nufi da iza dakhala al ashr, ana nufin al ashr al awakhir min shahr Ramadan, shine 10 na ƙarshe daga watan Ramadan. Wal mi'zar, abin da ake kira mi'zar shine al izar, watan zai yi ɗamara, zai ɗaura ɗamara sosai, shine izari. Wa huwa kinayatun an itizalin nisa, kuma wannan kinaya ce zai kusanci mata, wato harkan mata a cikin Ramadana, musamman goman ƙarshe, sai mutum ya ɗan ya ja da baya, ya bari goman ƙarshen su wuce, sannan a ci gaba da abin da ake. Amma ba illa ba ne, amma dai yanzu ibada ake son a tara ta shirge-shirge, to yi haƙuri har zuwa ƙarshe. Wakilal murad tashmirun lil ibada, an ce abin da ake nufi zai zare damce, zai zare damce, wato domin ibada. Yuqalu shadattu li hadha al-amr mi'zari, wato ana cewa da luga da harshen Larabci suna cewa shadattu li hadha al-amr mi'zari, wato na ja dagayan sai yadda hali yayi, zan shiga hada-hadar ibada sai yadda hali yayi, na ɗaura ɗamara. Ay tashammartu wa tafarraktu lahu, na riga na ɗaura ɗamara kuma na aje komi sai wannan aiki kawai, komi ban yi sai shi. To wannan shine ma'ana. Saboda haka tun yanzu mu fara, ko da Ramadan ke zuwa jikin namu ya goge. Wani Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu'mini mai ƙarfin gwiwa wajen ibadar Ubangiji to ya fi shi, ya fi alheri, kuma ya fi zama ahabbu ilallah, Allah ya fi son shi, min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini wanda yake mai rauni ne. Wa fi kullin khair, amma kowane sai yana da alheri, saboda kowa ya karɓi me sunan imani ko, to wannan kawai ya bashi alheri. Amma mumini mai alheri cikakke kuma wanda Allah ke so shine mai ƙarfin gwiwa ga addini, shi Allah ke so. Saboda haka sai ka duba ka gani, ina ma muminan masu ƙarfin gwiwa ga addini, sai ga ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Wasu suna tallata addini domin su samu duniyarsu kawai, duniya, musamman yanzu lokacin siyasa. Za ga wasu malamai a kaikaice Suna mai amfani da addini suna tallar wasu. Ba illa ba ne ka zaɓi wanda kake so a matsayinka ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, baligi mai hankali, ka wuce shekara 18 misali, yana da damar ka yi siyasa, ka zaɓi duk wanda kake so, amma kada ka yi amfani da addini. In siyasa ka siyasa kake, in siyasa jefa ƙuri'a kake yi, in siyasa ka ta jefa ƙuri'a, in siyasar biyayya ko neman mukami kake, in siyasar ka ta neman mukami ko biyayya, shikenan ka huta. Amma addini bar shi kawai, sai in nasiha za ka yi cikin siyasa. Misali, an tashi kamfen, ka ce kada a je da mata, musulunci ya hana haɗa maza da mata. To kaga wannan kayi ma addini aiki ko? Sannan ka yi ma masu siyasan magana da nasiha, to kada a yi zage-zage, kada a ci mutuncin wanda bai kamata a ci mutuncin shi ba, kada a ci zarafin wanda bai kamata a ci zarafinsa ba. Kuma ka san duk siyasa ana yin haka. Sannan kada a halatta zage-zage, don zage-zage ko a siyasa ko ba a siyasa haramun ne. Ta wannan sai ka yi amfani da addini, duk ya kamata, kuma wajibi ma ne, ya dace. Amma ka yi amfani da nassi don jawo ma kanka alheri ko amfani, ta wannan shine babban kuskure. Mun gane ai bambanci ko? Siyasa duk wanda ke sha nan ƙasa ne, ya kai shekara 18, dama an ba shi dama duk yayi abin da yake so a siyasance. Amma amfani da addini shine kuskure babba kuma mai munin gaske. Ɗan ƙasa kake yi siyasa, to wani gani yake in ba ya amfani da addinin bai samun abin da yake so, ko sai ya sayar da addinin da kuma yake ganin zai samu duniya, da kuma sai ga ya walakanta. Wanda Allah ba ilimi ya zo ƙarara, in yayi nan yayi nan, ko ba haka ba? Misali, kaga akwai wani aramma wanda Allah ya ba Qur'ani, shi me yake da wannan harkokin na kwaɗayin banza? Eh, Allahumma menene, ansur Atiku Abubakar, Allahumma ansur Bola Tinubu, Allahumma ansur Kwankwaso, Allahumma wane ne wane ne. To me amfanin wannan saboda Allah? Da addininka da mutuncinka, mutane suna ganin ka wani abu, kuma suna jin ana karanta musu wanda Allah ya ba Alƙur'ani ya ba shi komai a duniya, amma ka je kana irin wannan ababen saboda Allah. Wanda mai siyasan ma in ka zaunar da kanka a matsayin kayi imani da Qur'ani, shi zai iske ka kuma ya baka abin da kake so kake nema. To yanzu ka bi shi. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah ya kare mu. To wannan shine. To saboda haka mu tashi zuwa ibada. Mumini kan mai hada-hadar addini Allah ya fi son shi bisa ga wanda baya hada-hadar addini, mai yin addini kafa da kai. Mun gane ko? Ba mai ciwaciwar addini ba, mai yin hada-hadar addini da kansa kuma ya koyar ayi. Amma shi mai rauni, shi ma mai imani. Wa fi kullin khair, a cikin kowane akwai alheri. Ahris alama yanfa'uka, kayi ƙoƙari, kayi kwaɗayin duk abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka, babu illa. Yi kwaɗayin abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Wasta'in billah, sannan ka nemi taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kake so na isti'ana, to ishi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jizan, sannan kada ka kasa, kada ka kasa. Wala ta'jiz, kada ka kasa. Wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul, to kada ka ce, an hana, lawanni fa'altu kaza wa kaza lakana kaza. Kada ka ce da na yi kaza, na yi kaza, da kaza ya kasance. Wato kada ka yi haka, kada ka ce kai, da na yi kaza ai da kaza bai faru ba. A'a, ka zama imani da kaddara. Ko ka yi kazan ko baka yi kaza ba, to in abin da aka kaddara ne zai faru, in abin da ba a kaddara ba ne kuma ba zai faru ba. Mun gane? To an hana amfani da lau, lau, lau. Amma wannan hanin malamai sun ce hani ne na tanzihi, ba hani ne na haram ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa yana amfani da me? Lau. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laula an ashqa, law la an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salat.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suktu hadi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law la qaumiki hadisu ahadin bi kufrin la hadamtu al-ka'ba wa la banaituha ala qawaid Ibrahim. To kaga duk law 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 ne, suna da yawa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa yake amfani da su. To aka haka malamai suka ce wannan an yi shi ne mai littanzihi, wato bai kamata mutane na faɗin haka ba. In na yi kaza kaza zai faru, in da ban yi kaza ba, kuma kana jin mutane da yawa suna faɗin haka. To ko ka yi abun Allah bai rubuta bai faruwa. Abun da ake so aƙida da ƙaddara da imani da ƙaddara da yin da rashin yin sa, ita ƙaddara rubutacciya ce. Mun gane ko? Ta saboda haka fala taqul da aka ce la taqul an nahai ne, an hana, amma nahai yattajihu ila tanzih, wato bai kamata mutane na irin wannan batutuwan ba. Ai shi abin da Allah ya kaddara zai faru ne, ko da kaza ko ba kaza, wato shine fala taqul law anni fa'altu kaza kaza kana kaza wa kaza, walakin qul, sai dai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Allah haka ya kaddara, kuma abin da Allah ke so shi yake aikatawa. Abinda kawai zaka ce kenan. Fa inna law taftahu amala shaytan, domin law tana buɗa amala shaytan, aiki na shaytan. Ita law tana buɗe irin wannan aiki na shaytan. Saboda haka mutum ba zai yi amfani da law ba kamar yadda muka jiya. Sai me? Sai da aƙidar cewa eh, na yi imani da cewa abinda Allah ya so zai yi shi, abinda Allah ya kaddara shi zai faru. Lokaci ya yi koko? Asabe na bakwai, anhu, daga wa? Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala hujibatin naru bishahawat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waton an me an yi ma wuta hijabi da sha'awa. Wato wasu kuma suna fassara cewa an yi mata ƙawa da harkar shawa da son rai da sharholiya. Ita wuta haka take, abubuwa na ƙawa da jin daɗi da nishaɗi da sharholiya, to su ne harkar 'yan wuta, su ne harkar wuta. Duk abin da kake jin daɗinsa mafi yawan yawansa, misali mutum yana jin daɗin ina ma a ce bai sallah, ɗaya rashin sallah harkar 'yan wuta ne ko? Ko ya dawo ya gaji, ina ma a ɗauke mai sallah ga yanzu da ya ƙinta ba a komi. Mutum yana jin daɗin yadda yake ma'asi, in ya samu kuɗi misali, ƙila ya ɗora neman mata. Don ka san wani ni'imar da Allah ya bashi a lokacin da ake bashi samu na mulki ko na kuɗi, sai ga ya fantsama cikin harkokin neman mata. Shi wautar shi da jahilcinsa abin da ɗaya ke bashi shawa kenan yanzu, ko a garinsu ko a wani gari, shi ɗaya aka ƙawaita mishi. Su kaga bai yi ba, su kaga ƙawan nan ta wuta ce, lalle an ƙawaita mishi aikin wuta. Sai sa Ubangiji yake cewa afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tuzhib nafsaka alaihim hasarat. Baka gani yanzu wanda aka ƙawaita masa, Ubangiji yake faɗa, aka ƙawaita masa aikin sa mai muni, amma shi fara'ahu hasana, an ƙawaita mai mugun aiki, amma shi a ganinsa sai ya ga mai kyau ne, sai ya ga ma girma ne, jin daɗi ne, bunƙasa ne, ya ma isa kai yanzu ya kai. Shi haka aka ƙawaita mishi cikin daidai abin da yake kuma mugun aiki, su amalihi ne, amma fara'ahu hasana. To saboda haka a yi ta kira, a yi ta wa'azi, a yi ta da'awa, amma dai kada ka kashe rayuwarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen bayani ma mutane. Mutane ba su cika ganewa ba. Hujibatun nar bi shahawat, an ƙawaita wuta da shawa, abubuwa na shawa. Wa hujibatil jannatu bil makarih, ita kuma wuta aljanna ita kuma an ƙawaita ta bil makarih, da me? Abubuwan kyama. Mutum yana baya jin daɗin kullum yana sallah, ko ga sanyi sai ya tashi ya alwala, sai ya ji duk bai jin daɗi. Bai jin daɗi a ce watan azumi ya zo, sai ya ji duk wahala yake. Bai jin daɗin lokacin zakka ya yi, Sai ga duk bai son ya ba da zakka. Abubuwa dai ga su. Biyayya ga uwaye, sai ya ji duk bai jin daɗi, yanzu ya wuce biyayya ga uwaye shi. Ba su yi mai magana ya ji, ba su sa shi ya yi, ba su sa shi, duk bai jin daɗin dai harka uwaye na shiga cikin lamuransa. To wannan duk makare abubuwan wuta ne malam. Abubuwan da ake kyaman nan da kake kyama duk harkar wuta ce. Amma kuma in ka kakkaɓe kyamar kai yi haka ɗin, to kuma aljanna ce. Aiki aljanna ma'ana wuya gare shi. Aljanna an tattara ta akan ayyuka masu wahala da wuya. Sai yasa za a ga wanda ya aikin aljanna gare aiki wuta ya yi mai sauƙi. Ko ba haka ba? Misali yanzu yadda ake gaggawar aikin wuta ba a gaggawar aikin aljanna haka. Ko ana yi? Saboda aikin aljanna wuya gare shi, shi ko aikin wuta sauƙi gare shi, kuma ana yi ana jin daɗin shi. To ita aljanna bil makari haka aka
Kuma ya haɓar mutane.
Kuma ya birge mutane, ka yi zama wayayye. In ana aikin wuta a wannan zamani ya birge mutane, sun fi shawa haka, kuma ba su ce ma komai, bal ma suna ƙara ƙarfafa ka a cikin wannan aikin wuta.
Kamar wasa da suka yi da waya bidiyo. Duk inda ka ga mutane an dole kai an kawo wani nasiha ci shi duniya ko wani malami ya waɗa mai ba ka da kyau sai ya yi. To ka ga yanzu duk irin aikin nan ba mai kyau. Bidiyo yanzu tana nan ga waya mutane ko ina tana.
Gaskiya ne, gaskiya. To kaga aikin ƙawa kenan, shine aikin yan wuta.
Ai sai an ji an
Ta amma ai kuskure ne ce an yi mai nasiha bai karɓar nasiha, ai kuskure ne. To ya ba addinin mana, saboda shi addinin musulunci nasiha ne. Haka annabi ya ce addinin nasiha. Qulna liman? Suka tambaya, ko ba haka ce lillahi wa li rasulihi wa li ammatihim. Kaga kowa da kowa haka ake mishi nasiha. Da saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Hadisi ƙarar dai ya gaya mana aikin wuta sauƙi gare shi, kuma an ƙawaita mutane shi. Aiki aljanna wuya gare shi, kuma an sa mutane ƙyamar shi. Saboda haka mu yi hankali, mu yi biyayya, mu tsaya ayyukan addini duk mu yi su. Duk yadda shaidan yake sa muna kasala da ƙyamar abubuwan, to mu kauce ma shaidan, mu kauce mai, kada mu yi mishi biyayya. Allah ya ce kalla la tuti', kada ka bi shaidan da ƴaƴan shaidan duka, kada ka bi. Wasjud waqtarib. Abinda Ubangiji ke so ko shi ka zama cikin hada-hada da hidimar addini domin ka kusanci Ubangijinka. Amma batun abubuwa na shawa na ƙawa, mutum ya yi ni akan waya yana kallo, kuma wayar ga akwai ƙur'ani amma bai karantawa, kuma in bai karanta akwai ƙira'ar da ake sawa kuma ba ruwan shi da ƙira'a, wannan hasara ce babba. In ba ka iya karantawa to sai ka saurara, akwai audio ciki, sai ka saurara, ko ka samu bidiyo ka saurara. Amma wani duk bai 24 hours ya fi son abubuwan wasa, shiga nan shiga can shiga can shiga abubuwa dai gashi bai da wani abu na addini a cikin wayar shi. Kuma ana koyon addini, ana yin addini a cikin waya, amma shi bai da rabon ko guda cikinsu. To Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa. Ne ya kamata dai mu tsaya ko? Sau na ga hadisin ga yana da girma, ko mu ja shi? Eh, mu bar shi dai kawai, ne ya kamata mu tsaya. To da yake lokaci yayi, anan za mu tsayar da wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi yayi sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am. Alaikum assalam. Eh?
Kamar misali kana son addu'a.
Eh.
Da ganin ka kamar wani
Wani lokaci ba a jin tambaya, sai ka yi amfani da wannan, ka aza bakinka sosai. Eh.
Kamar wurin addu'a.
Eh.
Kamar kana da buƙata.
Eh.
Kana ganin cewa kamar wanda kamar ya fi kusanci kamar ka ibada.
Eh.
Kana iya roƙon shi masa shi ma addu'a.
Wani ya tambaya ya ce idan mutum yana da wata buƙata ga Allah subhanahu wa ta'ala, to yana ganin kuma wani ya fi shi ibada, yana da tsalkin baki ma'ana, ko ya halatta ya roƙe shi ya yi mai ibada? Ƙwarai kuwa, addu'a, ƙwarai kuwa, ya halatta, ya halatta sosai.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa, yana gaya ma sahabbai ma, kamar Umar idan zai je umra, ba wai dan ya fi shi tsarki ba ko ya fi shi ibada, amma yana gaya masa latan sana fi salih da'awati, kada a manta da mu cikin addu'o'in alheri. Haka yake faɗa masa. Mun gane? Da saboda haka wanda ya fi ka tsarki ba illa ba ne ka roƙe shi ma addu'a, ana yi, ana yi. Na.
To cikin addu'ar da tambayar da shi ya tambaya. Kamar kana so ka roƙi Ubangiji, ta wacce siga ya fi so ka roƙe shi kuma wajen yabo?
Eh. Wani ya tambaya ya ce, to da wace siga ne Ubangiji ya fi son a roƙe shi a wurin yabo? Wajen yabo, wato babu kamar misali karatun Fatiha, ta tara yabon Allah kowane iri. Saboda haka ka fara da Fatiha, ka fara da salatin Annabi, sannan ka roƙi duk abin da kake so bayan su. In kuma akwai wani aikin alheri kamar nafilfili, ka yi nafila ko ka karanta wata sura ta Alƙur'ani ko wani abu makamancin haka, to sai ka yi, sai ka roƙi Allah bayan ka gama wannan buƙatar ka ta duniyarka da ta lahirarka. Ka gane? Insha Allah in dai ka yi lokacin sa'a to za ka samu. Lokacin sa'a kuma ba kamar bayan salloli ko cikin sujjada ko da daddare, musamman sulusul lailal akhir. In an raba dare uku, to na ƙarshen sai ka yi amfani da shi wurin roƙon Allah, to ana samun shiga. Kuma mutum yana da uwaye kuma ya sa su yi mishi addu'a, kuma ana samun saurin saurin shigar addu'a. Wannan shine. Na'am. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.